Ko ƙaramin ministan tsaro ya taka tsantsan ga yadda yake magana, domin Arewa ta ɗauki zafi kan matsalar tsaro. Ba mu da wata jam'iyya da ta wuce APC. Ba mu da wani ɗan takara wanda yake Bola Ahmed Tinubu. Ba mu da wani wanda muke so ya sake cin zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC wanda wuce Bola Ahmed Tinubu. Amma wallahi sai mutum ya taka tsantsan yadda zai furci wasu maganganu. Ai Bola Ahmed Tinubu sai dai ƙazahi, sai dai ƙaharu. Kowa ya sani ya gadi matsalar tsaro. Ya gadi matsalolin da ma ƙasa ga take na talauci. Ya gadi matsalolin wannan matsalar jaye tallafin mai. Illa azarbaɓe ya yi kahin wa'adin da an kasa na kasafin kuɗi na shekara ta 2023 watan 6. Da ana rantsar da shi ya magana ya jaye tallafi, da shiru ne ya yi, ana magana na tasowa sai ce to ba cikin budget. Ina ba da shawara ga ƙaramin ministan tsaro, don Allah ya san maganganun da yake yi yanzu, domin ƙasar ga ta ɗauki zahi, kuma yanzu ana cikin kakar zaɓe, shekarar kakar zaɓe, kamin a ida shiga zaɓe ɗin gadan-gadan, domin a tara ma shi a wannan ɗan takara namu na jam'iyyar APC, sauran 'yan takarkarmu masoya. In ba haka ba, wallahi duk ya ci gaba da maganar ga ya yi ta yau, ya yi ta gobe, Allah ɗaya san masoya da har wasu cikin APC da ya ruguza wagga tafiya. Yana hakikanin gaskiya, kowa ya san halin da ita Najeriya take ciki. Kuma idan zai yi maka ne adalci, ya ma Tinubu adalci, ya ma adalci, ya ma sauran 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya adalci, ya san cewa matsalar tsaro ta taso tun shekara ta 2009. Ina son in yi bayanai kan matsalolin tsaro domin in ƙara jawo hankalin shi ƙaramin ministan tsaro kan wasu maganganu da ya yi wanda yana ƙara ma ita jam'iyyar tamu ta APC da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baƙin jini. Idan ka dubi sharhi da aka yi mashi ga maganganun da inda ya ce 'yan adawa ne ka kambama matsalar tsaro domin a shaha ma gwamnatin Tinubu kashin kaji ko kuma ana ta zazawa abin. To wannan akwai gyara ga maganar da ya yi. Alhaƙiƙanin gaskiya, kowa ya san halin da ita Najeriya take ciki. Kuma idan zai yi maka ne adalci, ya ma Tinubu adalci, ya ma adalci, ya ma sauran 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya adalci, ya san cewa matsalar tsaro ta taso tun shekara ta 2009, tun lokacin marigayi a Umaru Shehu Musa Yar'adua a arewa maso gabas, matsalar Boko Haram a jagorancin Muhammadu Yusuf. Cikin iyawa Allah, abin nan gwamnatin Umaru ta fara yaƙi da 'yan Boko Haram. Abin nan har ya kai shekara ta 2011, har ya kai shekara ta 2015. A arewa maso gabas, duka jihohin arewa maso gabas, Borno State, jihar Borno, jihar Adamawa, jihar Gombe, jihar Yobe, jihar Taraba, duka wayanga jihohin da Bauchi, sai da kusan 'yan ta'addan Boko Haram sun ka mamaye wayanga jihohi arewa maso gabas, wanda dalilin haka nan Jonathan ya kawo dokar ta ɓaci a jihar a wayannan jihohi na arewa maso gabas. Har abin ya tsallako ya kwaɗo Kano, ya kwaɗo Kaduna, ya kwaɗo Abuja, ya kwaɗo Suleja, ya kwaɗo Niger, ya kwaɗo Sokoto. Boko Haram bai kawo Zamfara ba, bai kawo, ina ga ya zo ya kawo ko jihar Kebbi ne, amma mu ji ne ɗaya muka bai kawo, muna zannan malaya a lokacin. Ita harkar 'yan ta'adda ta'addanci na jihar Zamfara. Na so a ce ƙaramin ministan tsaro lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara Da ya ba mu aiki, da ni da shugabanmu tsohon Inspector General na 'yan sanda MD Abubakar Yusuf da Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau da CP Mamman Anka da Mamuda Maradun da Justice Nasiru Gumi da Allah ji ƙarai a Abdullahi Aliyu, Barista Abdullahi Aliyu, wanda cikin wannan aikin da muka yi sai muka ƙara samun wasu don su riƙa mana aiki, shi ne DIG Mamman Tsafe da kuma sakatarenmu shi ne shi kuma Muhammad Ɗan Sadau, wani Famsek. Da muka shiga cikin kundin tarihi na muka yi bincike na ƙwaƙwaf yadda aka fara matsalar ta'addanci a jihar Zamfara. Da muka duba a tarihi tun shekara ta 1891 aka fara matsalar ta'addanci a jihar Zamfara a gandun daji na Koyan Bana a ƙasar Ɗan Sadau. Tun lokacin Turawan mulkin mallaka aka fara fashi da makami da faɗa tsakanin Hillani da makiyaya da satar shanu. Tun lokacin Turawan mulkin mallaka. Aka zo kuma muka ƙara bincike na ƙungiyar gayu da anka kafa a yankin Ɗan Sadau, wanda ya assasa satar shanu, garkuwa da mutane, kashe mutane, ƙona mutane shine Ƙundu. Kuma ainihin Ƙundu ɗan jihar Katsina ne, wasu kuma suna cewa ɗan Nijar ne. Ya zo ya zanna wani ƙauye tsakanin Zurmi da kuma Jamhuriyar Nijar da Katsina. Da ƙarshe ya dawo ƙasar Turu, wani ƙauye ana ce mai ko Zaren Yawa ko Zaren Yawa aka ce mashi Zaren Yawa. Haka muka bincika da muka wannan aiki. Ƙundu shi an mai gidan Buharin Daji. Shi Ƙundu shi ya assasa wayannan fashin dajin da sata shanu a ƙasar Ɗan Sadau, domin suna da wannan gandun daji da dajin Dumburum. Da nan shi Ƙundu Buharin Daji yaro ne. To da aka zo Buharin Daji ya kashe Ƙundu, shi ko Buharin Daji Dogo Gide ya kashe shi. To ƙungiyar tasu kashi biyu ce. Akwai ƙungiyar Zamfarawa, su ne su Buharin Daji. Akwai ƙungiyar Katsinawa, su ne su Ado Aliyu. Da mahin Buharin Daji, da mahin Ado Aleru. Ni nan sai da na interview da su a Government House lokacin da Bello Muhammad Matawalle ya samu cikin wannan kwamiti na bincike yadda za a shawo kan matsalar tsaro, a daidaita matsalar tsaro a jihar Zamfara. Da a ce ya zanna ya samu lokaci ya karanta report ɗin da mun ka bashi, ya mai karatu na kwakwaf wajen page 600 ne, sannan mai executive summary kaɗan haka ka bashi don ya karanta. Idan ya karanta shi, da bai buɗe baki ba ya ce Abdulaziz Yari lokacin Abdulaziz Yari ko Abdulaziz Yari ya kawo ta'addanci da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Domin mun haɗa tarihi gaba ɗaya da dalilan da sun ka kawo waɗannan tashin hankali da aka kawo da kuma yadda za a yi a magance su. Da a ce yau ya unwani da wannan aiki da mun ka samu wata 4 mun kai, wanda sanadiyar wannan aikin wasu yara ne na ji suna cewa ya kai ni wai asibiti India. Sanadiyar wannan aikin da ni wata 4 ko shinkafa ban zuwa, sai aikin wannan aiki ya kai mu na bincike, ƙahuna sun ka kumbure ko ta ya ban iya sallah. Dalilin haka nan ma nake da wanga ciwon ƙaho wanda kuka ganin ina sallah bisa kujera, dalilin wannan aiki da mun kai mashi. Ko arwalla ban iya sai an zuba man ruwa.
Wata 4 muka wannan aiki, ƙahuna suka kumbura, suka yi tim hakan ga. Sanadiyar haka nan gwamnatin jihar Zamfara, ba Matawalle da kuɗi ne ba, gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi aka kai ni asibiti bisa ga sadaukar da kaina da rayuwata da ne wannan aiki. Su je su tambaye su jiya. Wata 4 mun kai da ni Sanata Ɗan Sadau. Sanata Ɗan Sadau, ran da mun ka ba da rahoton mu na ƙarshe, wallahi tallahi ba da shi muka ba da shi ba, shi ma bai da lahiya, da kuroci sai ka taya. Duk cikin wanda mun kai aikin nan, in ba MD ba da yake ya yi mu lahiya, wallahi shi da bai kwanta ba. Kuma dukkan mu babu wanda gwargwado wanda ya samu matsalar rashin lahiya wanda shi Bello Muhammad Matawalle a matsayin shi na gwamna ba kuɗin shi ba, wanda gwamnati ta taimaka mana muka je asibiti muka nemi lahiya muka yi operations. Wanda aka operation operation, wanda maganuka ne a bashi maganuka. Da wuya ga cikin kusan mu 10 ɗin nan wanda wallahi bai kwanta bai da lahiya ba. Wasu ce sihiri ne an kai, wasu ce mina ne, ni dai ni ƙi yadda, ni ɗauki cewa dai tsari ne daga Allah. ‘Ya'yana kuka, iyayena kuka, masoyana kuka, ko tashi ban iya yi. Haka aka rirriƙa ni ga wheelchair aka sa ni cikin jirgi. Ina mamaki wanda ya yi wata 4 yana lalabo matsalar ya za a kai ƙarshen 'yan ta'adda ta'addanci. Wai a ce wani wasu sakarkaru, wasu wawaye suna cewa an kai ka asibiti. To an kai ni asibiti kuɗin shi ne ko gadon su yayi? In yau gwamna ɗaya kuɗi a jihar Zamfara ya baka ko a wata jiha, wallahi tallahi ba wata alfarma ma, hakkinka ne na ƙasa, domin in ma bai baka su ba sace su zai yi, ko wani ya sace cikin ma'aikatan shi. Kuma ko ina a duniya akwai mutane muhimmai ga jiha, ga ƙasa, wanda gwamnati ke masu alfarma cikin aljihun gwamnati. Ina iya tuna wani abu, Ubangiji Allah ji ƙan Alhaji Umaru Shinkafi, da yake matsayin uba ya gare saboda tarin shi da mahaifina. Na je wurin shi, na ce, "Baba, na zo in gaida kai Kaduna." Mun kai sallah al'asar da shi muka zauna muna hira. Sai ce man, "Kai, ka ganka kana ja man zagi da ka magana ga jarida sai a ce Shinkafi, sai ka ga su Obasanjo su ana bugawa a ce Shinkafi, sai an karanta a gano kai ne." Na ce, "To baba, ba haka ake ai girma ba." Sai ce, "Ka ina so ma in tambaye ka Sani." Ce, "To baba." Ya ce, "Shi an fara baka kyautar motoci?" Sai na ce mai i, gwamna Anambra ta bani kyautar mota Kia Optima. Sai ce, "To ba kai babban mutum ba. Ba fara baka kyautar motoci ba da kujerar Makka da aka tahi Makka haka a baka kyauta Makka ko ka tahi America ko Ingila ko mi?" Ni ce a ban fara. Ya ce, "To hanzu kana da saura. Allah ya nuna maka wannan lokaci." Sai na mamaki a ce wai gwamnoni nawa suka yi man kyautar motoci. Gwamnoni nawa da an tashi a ce wata wala ba kyautar mota, mota nawa ne kashe wurin kwamitin da mun kai. Farado uku ne kashe da Hilux, da Hilux ɗaya tawa. Duk wanda an Zamfara ko da ya ga Wambai da ɗaukakan shi a yankan shi. Kayan Matawalle ya zama gwamna sai da ni takarar gwamna so huɗu kayan ya zama gwamna. Kuma duk wanda an Zamfara ya san ina yawo da motoci da sarin da jami'an tsaro suna tsare ni, da ni da iyalaina da masoyanmu. Yanzu nan ba abun alfahari ba, ko Prado yanzu da Land Cruiser ana kusan biyar ko bakwai. Ina mamaki. Wai ka nemi mutum Allah mai matsayi irin haka wai kana cewa an ba shi mota ana. To gwamna na san iyakan ma gwamnan da suka yi wanke wata mota. Gwamnan ma da ba jiha ta ba, gwamnan ma da ba wahala da shi ba ya bani mota ma. Da sauransu abokan arziki. In ka ga na siya mota wani bi bai wuce wadda na ji ina ra'ayi mana in ɗauka an sai. Kamar wannan Land Cruiser ɗin nan sai babba da su Honda da kuma ina sai ma 'ya'yana. Misali, lokacin da ni gina gida Shinkafi, ba alfahari ba, 1992.
Gidana na Shinkafi, gidana na Abuja girma, gidana na Shinkafi, gidana na Gusau girma. 1992. Ƙafa 225 ne tsawo, ƙafa 125. Ya ɗan Shinkafi ba ɓoye yake ba. Kuma in ka zo ka zama gwamna, ka zama minista, ka zama House of Rep, ka zama sanata, ka yi, sai a koma a dubo kundin tarihi. Wa an mahaifinka? Sana'ar me ka yi? Nawa ya ban ma har gada? Nawa ka gada ga mahaifinka? Ko da mahaifina ya rasu, na gadi ƙaddara ga mahaifina ta kusan miliyan 31,500. Gado na wanda aka ban na mahaifina na gada. To kai nawa ka gada? Sai a zo kana cewa ni kaza, ni kaza, ni kaza. Misali, saboda haka ni abin da ya sa duka nake ɗauko wayan ga maganganu, don Allah ina son mu san in an girma, a san an girma. Akwai maganganun da wani bi mu za mu yi su masu zahi, akwai kuma wanda za mu yi su hankali, sawa, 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 sawa. Cool and hot. Saboda haka Allah ya kamata mu sani kada mu ban mu ƴaƴan mu abin faɗi. Yana da kyau an girma a san an girma. Matsalar tsaro da ake magana, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce 'yan adawa, jihar Zamfara, saboda Allah jihar Zamfara misali da zan fara ɗauka. 'Yan adawa nawa muke da su a Magamin Diddi ko a ƙaramar hukumar mulkin Maradun? Idan aka yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci a bayan ruwa na Maradun, wallahi tallahi billahi kashi 60 na matsalar tsaro na Zamfara wallahi ya kau. Shin kai a matsayinka da Allah ya baka na ministan tsaro, wani ƙoƙari kai na a yaƙi 'yan ta'addan da ta'addanci? Ina maganar sojoji 2,000 na ruwa? Sannan a Magamin Diddi, a Magamin Diddi wani ma'aikacinmu na ma'aikatar gona na jihar Zamfara, ana ce mashi Alhaji Abbas ɗan Galadiman Maradun. Lokacin Abdulaziz Yari Abubakar, 'yan ta'adda suka yi mai kashin gilla, na je jana'izar shi kuma na je ta'aziyya shi. Baban wani ne babban ɗan ɗan shi ana ce mai Sardaunan Maradun, Boy Abbas, shi hakimi ko uban ƙasar Magamin Diddi. Dattijai suka je da ƙaramar hukumar mulkin Maradun su 50 da sunan su je a yi sasanci daji da 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda suka riƙe su daban Jammu, suka ce sai an biya su miliyan 125. A ƙaramar hukumar mulkin Maradun, a Magamin Diddi, Bello Muhammad Matawalle ya zanna gidan Aliyu Abbas, shi tsohon uban ƙasar Magamin Diddi, baban Moye Abbas, yana da alaƙa da gidan. Yanzu mutane har yanzu suna can a jeji, duk ruwan gada aka yi da sauro da macizai da ana neman miliyan 125. Duk wanda an Maradun ko kuma jihar Zamfara ya san cewa Maradun tun da gwamna ya zo ya shiga APC, magana adawa babu adawa. So su shi 'yan Maradun ɗin, 'yan adawa can sun ka kambama matsalar tsaro. Goron na Maye, garin su Honorable Chado Goron na Maye, mutane na shuka, an yi ruwan shuka, wasu na sassabe, wasu suna huɗa, aka zo aka kashe mutum 17, aka yi ma mutum 11 rauni, aka zo aka sace mutane ba a san adadinsu ba. Kuma a ƙaramar hukumar mulkin Maradun, a ƙaramar hukumar mulkin ƙaramin ministan tsaro, a Jan Bako haka nan, a Faro haka nan. Duk yawancin ƙauyukan Maradun, ita Sububu ba a maganarta, Tsibiri ba a maganarta. Ita Sububu, aƙalla Sububu, kana iya isko ɗan ta'adda ya sama ga 3,000. Shi 'yan adawa sun haƙa shi. Su za kai su ba. Sannan yanzu aka zo ana magana arewacin Najeriya gaba ɗaya. Jihar Kogi an yi ta'addanci, mummunan ta'addanci.
An kashe mutane, an yi garkuwa da mutane, an ƙona mutane. Jihar Niger an kashe mutane, an yi garkuwa da su. Jihar Kebbi, 'yan Lakurawa na can, yaran malam, sannan da 'yan ta'addan nan. Jihar Kaduna haka nan, jihar Katsina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce yau mai magana da kakakin ya abin da kai magana da yawon rundunar sojojin Najeriya ya yi shekara 35 na aikin gwamnati, ya yi ritaya, a ce tsohon soja general, sojoji 'yan uwa ne ba su iya yunƙurin da za a ceto su ga 'yan ƙananan yaro jahilai a jeji, yana da ciwon suga, yana da ciwon hawan jini, a kama shi da shi da mata ɗaya mai ɗaki ne za su je bikin sallah gida matansu wajen gidan mutum ɗaya. Lokacin da na zo na yi magana kan matsalar tsaro, na ce gwamna kada ya sako 'yan ta'adda, aka kama a gidan yari a Katsina. Gwamnan nan yasa aka shiga gidan DCL, ba maganganun ƙasƙanci da bayan ba. Yau gashi ina zancen sulhu. Sannan lokacin da Alhaji Yari Abubakar yana gwamna, ga binciken da mun ka yi, ai lokacin da Bello Muhammad Matawalle ya zo ya zama gwamna, kusan matsalar tsaron ta jihar Zamfara waɗanda bayan sulhu ya balle tsakanin Buhari daji da gwamnati, kusan irin matakin da an ka ɗauka da yaƙi da 'yan ta'adda ta'addanci, wallahi mu mun ka zagaya. Kamar yadda wani yaron shi ƙaramin minista ka cewa a 14 local government na ta emirate, mu mun ka zagaya wa'annan wuraren, wallahi kowannen su maganar da ya suka yi cewa a jaye 'yan sa kai, a jaye 'yan banga, dan ana son a jama kamai, dan ana son a yi sulhu da su. Muka zo cikin interim report da muka ba gwamna, muka ba da shawara a jaye wa 'yan ga 'yan sa kai su dawo da makamansu. Aka zo aka jaye, aka zo aka yi sulhu, sai da aka kusan kwana 150 ana zanna lahiya kayan sulhu ya balle. Kusan rabin shekara sai da aka buɗe kasuwa ne, aka yi noma, aka yi kiwo. Kusan shi lokacin Abdulaziz ɗin, kusan ƙarshen mulkin shi ya ci ƙarshen abun. Sannan damar da yanzu shi me aka ce mashi, gwamna Dauda ya samu cikin mulki ne yanzu, damar da an ka bashi na ya askarawan ga ya ba su bindigogi, ya sai motocin yaƙi, ya sai Hilux Hilux 150. Babu gwamnan da ya samu dama ta ya ba wayannan askarawan ko vigilante bindigogi masu kyau na bature sai shi Dauda Lawal. To inda lokacin da Abdulaziz Yari Abubakar ya so a yi unwani da wayannan pump action ɗin da ya so guda 5,000 domin a yaƙi 'yan ta'addanci, da gwamnati ta ba shi dama ga lokacin da ya ɗauki azama a yaƙi da su, wallahi da an gama da su. Amma gwamnati ba ta ba shi dama a ba su makamai ba, aka ɗora unwani da bindigogin toka da mai fulogu na makera. Amma duk da haka nan, duk inda mun ka je arɗo arɗo da sarakuna yalla da su kansu wakilan 'yan ta'addar, wallahi magana da suka yi kawai, Bahaushe mugu ne, yana amfani da mai hologu, kaza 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 da sauransu. Duka bindigogin ga sai da mun kai tsaye an ka tattara su kusan 6,000 zuwa 7,000, an ka kawo su government house ƙarƙashin Usman na Gwamnati. To ta ina za ka ɗora cewa ita gwamnati ba wani gwamna bai ɗora laihi ga wani gwamna? Domin me? Ita gwamnati gadon ta aka yi, kuma tsari ne na Allah ta aka yi da shi. Wanga kamar yadda Bature ke cewa, it's a dancing stage, do your own and let me do my own. In kai naka ka wuce, wani ya dawo. Ya danganta ga kai yadda kake kyakkyawan shugabanci da yadda za ka gyara al'amari. Ai Bola Ahmad Tinubu sai dai ƙazahi, sai dai ƙaharu. Kowa ya sani ya gadi matsalar tsaro, ya gadi matsalolin da ma ƙasa ga take na talauci, ya gadi matsalolin wannan matsalar jaye tallafin mai. Illa azarbaɓe ya yi kayan wa'adin da an kasa na kasafin kuɗi na shekara ta 2023 watan 6. Da ana rantsar da shi ya magana ya jaye tallafi, da shiru ne ya yi, ana magana na tasowa sai ce to ba cikin budget. Sai abubuwa suka ƙara Suka ƙara caccaɓewa. Ga talauci, ga fatara, ga rashin noma, ga rashin kiwo, ga rashin abinci, ga rashin tsaro. Kaga ya kamata wannan matsala ta tsaro, ina kira ga mai girma minista ko ƙaramin ministan tsaro ya taka tsantsan ga yadda yake magana, domin Arewa ta ɗauki zafi kan matsalar tsaro. Ba mu da wata jam'iyya da ta wuce APC. Ba mu da wani ɗan takara wanda yake Bola Ahmed Tinubu. Ba mu da wani wanda muke so ya sake cin zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC wanda ya wuce Bola Ahmed Tinubu. Amma wallahi sai mutum ya taka tsantsan yadda zai furci wasu maganganu. Kudanci, tun da aka batun shirye-shiryen bikin demokaradiyya a Najeriya na 20 na shekara 27, tun da duk zanga-zanga da ake yi, 'yan kudancin Najeriya ne, ba 'yan arewacin Najeriya ba ne. 'Yan kudanci ne ke yi. Tun da aka ce an ɗauke 'yan Oyon nan, mu yanzu lokaci rana guda mutum nawa an ka ɗauke mana? In goshi nan ne a Gwoza, mata da ƙananan yara 116 an ka ɗauke lokacin Jonathan ne. Wa'yanda mata da aka kama, wani ɗan ta'adda yana yama wata mata fyaɗe, lokacin hoton bidiyon lokacin Jonathan ne. Wannan Janar Abubakar Rabe, Allah ji ƙan rai, da aka kama ana yaɗa bidiyon shi lokacin Jonathan ne. Tsohon bidiyo ne ko tsohon lokacin Buhari ne? In mutum zai magana dinga tunani. Bai yiwuwa Arewa ta ɗauki zafi haka. An kai a ce talaka jihar Zamfara, an kai a ce talakan jihar Zamfara bai tsoron soja, bai tsoron kunkuru. A je a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, talaka su yi kwance bisa titi, sojoji na halba bindiga sama, sojoji su yi kwance su ce kunkuru ya taka su, yare su yi tankanci gaban sojoji su ce kunkuru ya taka su, yare su buɗe gaba su ce sojoji su halbe shi. Ai dole mutum ya kama baki ne ya taka tsantsan ga al'amarin ga. Sannan ban taɓa, tun da nake ina yaro, wallahi ban taɓa, shekara ta 57, ban taɓa ganin ran da an ka ce talakawa ko ƙauyawa wallahi sun yi zanga-zanga sun rihe hanyar kasuwa ranar Alhamis, wallahi ce ba a cin kasuwar shinkafa sai zuwa Kano. Talakawan Kaiwa Lamba, talakawan Kanwa suka tare suna ta bugun motocin bayan Allah. Duk wanda a ƙaramin hukumar mulki ta Ƙaura ko ɗan garin Ƙaura da kewaye da sauran ƙananan hukumomi har Jibiya har Katsina, wallahi wani da ka hana shi cin kasuwar Shinkahi ya yi son ka aza mai rashin lahiya ranar Juma'a zuwa Talata. Ya tai Shinkahi Laraba, ya ciwo kasuwa ta Juma'a, Alhamis, Juma'a ya dawo gida. Wallahi ya kwamace maka saboda duk buri ne da abincin da zai nema da komi ya ta'allaka shi ga sai ya ciwo kasuwar Shinkahi. An zo an rufe hanya saboda matsalolin tsaron ga an hana a ci kasuwar Shinkahi. Wallahi ban taɓa jin an yi zanga-zanga an rufe hana ta kasuwar Shinkahi, wallahi sai wanga karo shekara ta ko 57. Kuma ban taɓa jin an ce an rufe hanyar Shinkahi ba, wallahi ana fasa motocin mutane, ba su ji ba su ba ji ba su ji ba su gani ba, wallahi sai wanga karo. Saboda haka don darajar Allah da Annabi, ina ba da shawara ga ƙaramin ministan tsaro, don Allah ya san maganganun da yake yi yanzu, domin ƙasar ga ta ɗauki zafi, kuma yanzu ana cikin kakar zaɓe, shekarar kakar zaɓe, kamin a ida shiga zaɓe ɗin gadan-gadan, domin a tara ma shi a wannan ɗan takara namu na jam'iyyar APC, sauran 'yan takarkarmu masoya. In ba haka ba, wallahi duk ya ci gaba da maganar ga, ya yi ta yau, ya yi ta gobe, Allah ɗaya san masoya da har wasu cikin APC da yaka ruguza wagga tafiya. Yana ƙara mata baƙin jini, yana ƙara mutane rashin son gwamnati, yana ƙara ma mutane ƙyamar son APC. Akwai mutanen kirki cikin APC wanda wani ba ruwa ne da Tinubu, shi wannan wanda yaka siyasa dan shi a Tinubun shi. Ni yanzu nan mutane na magoya bayana da Zamfara da wajen Zamfara, ko inda Allah suka dibi ni suka dibi na APC su ne a Tinubunsu. Akwai mutane da yawa arewacin Najeriya, kashi 2 bisa 3 Allah a Tinubunsu, Abdulaziz a Tinubunsu. Ba ruwansu da wani, shi a APC su. In yau Abdulaziz ya bar APC masu matta. To yau irin wanga mutum za ka dubi ka ce ba kowa yake ba. Yarima ka dawo ka ce kuma shi ma na cikin maganganu na kundin tarihi na mance Yarima 1996 yana darakta budget, ba darakta housing yake ba. Ina son yi ma ƙaramin ministan tsaro gyara. Aliyu Shinkafi, Allah ji ƙanshi, mahaifin Dr. Abdul Shinkafi, yana staff a Incorporated Department. Akwai wani wanda aka ce Babangida Turnuku Madawaki Anka, shi ma yana staff a Incorporated Department, Ministry of Finance. Ni kuma ina internal auditor a 1996 a Teacher Service Board. To lokacin ma ba a yi jihar Zamfara ba, balantana har Matawalle ce na ɗan majalisar wakilai na ƙasa a 1996. Duk lokacin muna ma'aikatan gwamnati tare da mu da Yarima. Wannan gyara ne mai dan wata rana. To so maganar tsaro magana ce ta kowa, magana ce ta wadda ta shahi musulmi, wadda ta shahi kirista, wadda ta shahi kowane jinsi a Najeriya. Ba matsala ce ta Tinubu ɗaya ba. Sannan ina so ya mashi gyara don gaba. Ya kuskure ya ce Allah ɗaya ka ƙara matsalar tsaro. To in Allah ɗaya ka ƙara matsalar tsaro, sai su dawo da kuɗaɗen da aka ba su na budget. Sai a tara malamai a kai su Makka, a kai su Madina, a tara malamai cikin gida a masallatan Idi a ta addu'a, a tara malamai na Juma'a a ci gaba da addu'o'i. Sai a ƙi sayan bindigogi, a ƙi sayan rocket launcher, a ƙi sayan jirgin sama, a ƙi sayan jirgin ruwa, duk dai budget na defense and security a dawo da su a rawa malamai, a rungume hannu a ta addu'a. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya ce tashi in taimake ka. A ce addu'a ɗaya ka ƙare matsalar tsaro. To ya addu'a ɗaya ka ƙare matsalar tsaro, su kuma kuɗin na matsalar tsaro a bar sace su. A daina sace kuɗin, su zo su yi bayani tun da aka kawo gwamnatin Tinubu shekara 3, ita ma'aikatar tsaro ta ƙasa da ma'aikatan ruwa da na sama da na ƙasa da 'yan sanda ma da sauran jami'an tsaro, su zo su yi bayani ya aka yi su kuɗaɗen da suka karɓa. Ko bayanin da shugaban ƙasa ya a majalisar dattawa ta ƙasa ya ce an sake ware kuɗi naira na goga naira miliyan 5,410, shine 5.4 trillion naira, domin a yi yaƙi 'yan ta'adda ta'addanci. In ka ce a ban ma Allah, su informa a ban ma wasu. Sannan ita kuma gurɓataccen zuciya ta 'yan Najeriya wayanda ka sace kuɗin harkar tsaro da kuma 'yan Najeriya da ka sai da makamai, da ka sai da ƙwaya, da ka sai da mi, a ba su da ba. Sai a ce ba hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ko da shan ƙwayoyi, ko sai a ce yau babu 'yan sanda wayanda za su yi aiki. Komi matsalar tsaro a ban ma Allah, a rungume hannu. Idan ba ka iya aikin na ƙaramin ministan tsaro da an ka baka, Christopher Musa bai iya da sauran jami'an tsaro, kun yarda da a ban ma Allah, to ku aje a samu wa'anda su kuma za su yi Allah tashi in taimake ka. Allah ya ce tashi in taimake ka. Su tashi su biɗo lalabo hanyoyin da za a yi a kare matsalolin ga, sannan a bi da addu'a. Amma babu hujja da mutum na rungume da kujerar minista, ƙaramin ministan tsaro, ya ce wai matsalar tsaro a ban ma Allah. Ai Allah ya bayyana a cikin hadisai ingantattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani hadisai ingantattu sahihai inda aka ce Allah ya bayyana abin da halattacce da wanda kuma Allah ya haramta. Bai yiwuwa ka ɗauki bindiga ka je kana ta'addanci, kana kashe mutane, kana fyaɗe, ana ƙone garuruwa, ana ƙone gonaki, ana hana mutane noma, ana hana su kiwo, ana sata mutane, ana karɓar kuɗin fansa.
A ce ƙaramin ministan tsaro ya ce wai matsalar tsaron Najeriya wai a ban ma Allah. Saboda Allah da Annabi, ina tunani yake? Tunani ya riga ya ɓace nan wajen. Ina kuɗaɗen da ake ba da? Ina makaman da ake sayi? Sai a ce duka security intelligence gathering da ake yi, 'yan sanda farar hula da sauransu, da mina ne, duk su ba aiki a rungume a ban Allah. Wace irin magana ce wannan? Akwai gyara. Ai kayi Kirista sanin Allah wani, domin sun yarda da Allah. Bambancin da muka samu da su, magana suna ce Annabi Isa ɗan ɗan Allah, ko ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu ba, kuma sun ɗauke shi abin bauta gare su. Mu kuma a matsayinmu na musulmai mun ɗauki cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Isa annabin Allah ne. To ya za a yi ka zo ka ce a ban ma Allah ga al'amari? Annabawa su Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ayyub, annabawa da dama, har annabi kahinta an yi. Me yasa to matsayin shi na annabin Allah bai zanna ba mala'iku suka kawo mai abinci ko kuma Allah ya cika mai ciki ne? Allah ya ce tashi in taimake ka. Ai sahabban manzon Allah, Sayyidina Abubakar ya kowa kuɗi. Kuɗi ka dukiya isko shi ta kai ba nema yayi ba. Sannan in har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama yayin halitta yana iya taya ya kiwo. To ka ce to me yasa bai zanne ne misali Allah ya cika mai ciki ne ba? Misali akwai abubuwa da dama waɗanda za a ce haka nan, amma wannan kuma magana ce ta Bahaushe, ba magana ce ta ilimi ba, ba magana ce ta magabata ba. Saboda haka wannan magana akwai kuskure gare ta. Matsalar tsaro ba Abdulaziz Yari ya ɗauki bindigogi ya assasa matsalar tsaro ba, ba Yarima assasa matsalar tsaro ba da suka yi gwamnoni, ba Mamuda assasa matsalar tsaro ba, ba Dauda assasa matsalar tsaro ba, kai Matawalle ba kai ka assasa matsalar tsaro, kowa ya iya kai ne. Kuma don Allah ina ƙara jawo hankalin shi ya shiga cikin wannan rahoto da muka ba shi. Matsalar tsaro ta faru ma banda waccan wannan dogon tarihi da na ba da, ta fara tasowa ma a ƙasar Anka. Wasu baƙi ne suka zo daga Nijar, suka je a Bara Zaki, suka yadda sansani, aka je aka isko sarkin musulmi, aka gaya mai cewa ga wasu baƙi sun zo kamar Udawa ne da sauransu. To su sun ka fara ƙwace da sata da washi da makami sauransu da sata tumaki da mutane, kayan a zo a yi magana su kundu kayan abin nan abu ne tarihi babba. Sannan an ka dawo ana magana fashi da makami. Mu yanzu da ashin kayi mu za mu faɗa mu kowa lokacin da an kawo matsalar tsaro, don ko kai awwa tun lokacin mulkin Yarima har lokacin Mamuda hanyar nan ba ta da kyau, har lokacin Abdullahi Ziyari Abubakar kayan Malam Hayya Abdulkarim ya zama minista a gyara hanyar nan tamu. Kowa ya sani ko kai awwa ka zo Dogon Ƙarhe ko kuma ka bi hanyar Jibiya sai a yi ma fashi da makami tsakanin Alawa. Sannan mu waɗanda mutanen da suka yi ɗore mana fashi da makami a yan kwanta-kwanta shine daga Maniya, ɓarayin Maniya. Abdullahi Yari ya kawo su, Abdullahi Yari ya san ma Maniya. Ko da haka ba gwamnatin shi ta abin nan ba, amma waɗannan ƙungiyar gayu da an ka fara kawa aka har ta zama wannan banditiri da sauransu, lokacin shi an ka assasa ƙungiyar gayu shekara ta 2011. Kuma gwamnatocin da suka zo su ma suka abin nan. Saboda haka ina son koyo shi don Allah mu dinga tunani da furutan da za mu yi da maganganun da za mu matsalar da ni ka damuna daga hidimar tamu. Wallahi sai mu dawo mu ta maganganu su ba mu ruwa kuma mu ɗora jin kunya. To mutane da zama su kunnen mu. Yanzu kaga Dauda Lawal an zo an shirya ya shiga APC. Matawalle ya ce mai ƙasƙanci, ya ce mai fasiki, ya ce mai ƙazami, ya ce mai ƙabila, ya ce mai mara asali, ya aza miliyan 100 a gwada mai kabarin kaka ne. Yau sun zama Hassan da Hussaini, an zama abokanan juna, an zama jama'iyya guda. Saboda haka don Allah don Annabi, ni waɗanda mutane wanda ba su fahimce ni ba, ni ina da nawa aƙidodi, ina da nawa halayya. Ni ban yarda da mutum ya nuna min ƙarfi ba, Ya nuna mai ni ban san abin da doka ba, ko nuna man ko ban waye ba, ko ban da shekaru, ko ban mutunta ni ba, lokacin ne za a samu matsala. Zuwa na kotu ga waɗanda an jahilai wanda ba su fahimci abin da ake nema hakki ba, hakki na nake nema. Da abin da muke so zuwa kotu, abin da yaka nunawa shine domin ya zama izina. Saboda haka muna godiya.